Kula da takalmi ko zan shiga masallaci ba su da yawa ai. Za ga mafi yawanci mutane ma duk kafa hagu suke fara sakawa. Domin kawai wacce duk ta fara wurgawa ta je gun takalmin, ita me ita za a saka. To ka shiga cikin zirin masu koyi da manzon Allah ya ishe ka da abin alfahari. Allah ka sanya mu cikin masu koyi da manzon Allah. Masahabbai duk da wannan suka yi tsira ko?
Lallai ka.
Amma dai manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce duniya ba za ta tashi ba sai ya zama mai riƙo da sunnata kamar mai riƙo da garwashin wuta ne. Ma'ana kafin duniya ta tashi, wanda duk ka gan shi mai riƙo da sunna sai ya zama abin tsana a cikin mutane. An rage magana. Sai ya zama abin tsana a cikin mutane. Manzo Allah ya ce duniya ba za ta tashi ba sai wannan al'ummar ta zama tana kwaikwaya da bin Yahudawa, kwaikwayo irin na shiga ramin burgu ko kuma irin na shiga ramin damu. Ma'ana da za su yi wani abu su shiga ramin damu, to mu ma mutane sai sun ƙoƙarin kwaikwayo wannan abin sun shiga ramin damu. To yanzu dai an zo gabar ko? Amma fa mu gane, idan muka ce kwaikwayo a cikin sunnar manzo Allah ba za a yi ba sai mutum ya zama mai ruko kamar da wuta. Duban mun faɗa kusan suwa muke nufi. To da mun riga mun yi sakaci, mun saki sunan sunna, wasu sun riƙe suna jin su ne masu wannan suna.
Na'am.
Tare da cewar kuma ba a taɓa yin fitsararru a cikin sunnar Manzon Allah irinsu ba. Kwanan nan na ji wani bidiyo mai tayar da hankali, ban sani ba ko wasu sun ji shi, na wani Dr. Hussaini ake ce margo, wani ɗan Libya. Wato wata magana ya fito ya faɗa wanda duka 'yan izala wannan shine matsayiwarsu. Ya fito ya ce ya yana yin nasiha da jan hankali ga 'yan izala. Ku sani cewa duk da ba 'yan izala ya ce ba, Ahlus sunna ya ce, amma dai mu 'yan izala muke nufi kawai. Ku sani cewar ɓoyewa da rufe maganar da hadisi ya zo da ita da kuke saboda munafunci ba zai tsiratar da ku ba. Ku gaya wa kowa, sai ya faɗi sunan manzan baban manzan Allah, sai ya faɗi sunan Abdullahi, ya ce da Amina.
La ilaha Inna lillahi.
To kun san su ragowar 'yan iskan suna ma ɗan kara ko su ce ba musulmai ba ne. To shi da ya faɗe su sai.